رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, abin da huɗubar mu take tunatar da mu a yau, tana tunatar da mu ne dangane da sha'anin mutuwa. Mutuwa dai sunanta mutuwa, mutuwa kuma ƙwaya guda ce. Mutuwa guda ɗaya ce ya jama'a, amma sabubbanta, hanyoyinta ne suke da yawa. Kowa da yanda mutuwarsa za ta zo masa. Wani ya riga yana cikin ibada, bautar Allah, a lokacin mutuwa za ta same shi. Wani kuma ya kammala ibadar, a lokacin mutuwarsa za ta same shi. Wani kuma yana cikin sabon Allah, mutuwa za ta riske shi. Wani bayan ya kammala sabon Allah, mutuwa za ta riske shi. Wani ya fita daga cikin gida ya je ya dawo, mutuwa za ta haɗu da shi akan hanya. Wani zai faɗa rijiya, wani 'yan ta'adda zai haɗu da su su kashe shi. Haka dai mutuwar take, wani ciwon ciki, wani kaza, wani kaza. Mutuwa dai guda ɗaya ce, amma hanyoyinta suke da yawa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan mu ji tsoron ranar mutuwa. Ya ku ‘yan uwa musulmai, ina yi ma kaina wasici da ku da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, mu tuna ranar da za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai ma kowanne ɗaya daga cikin mu sakayya gwargwadon yadda ya rayu a duniya. Huɗubar mu, ‘yan uwa musulmi, tana faɗakar da mu dangane da al'amarin mutuwa. Wannan mutuwa ɗin ba zan iya kauce mata ba, haka kai ma ba za ka iya kauce mata ba. Ko kana so ko ba ka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ana son ka ko ana jin haushinka, dole dai za ka mutu, za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga wata rayuwa da ka saba, rayuwa ta duniya, za ka cira ta zuwa wata baƙuwar rayuwa wadda baka saba ba, ita ce rayuwar lahira. Rayuwarka ta lahira, ya kai ɗan adam, ba za ta yi kyau ba, ba za ta inganta ba, sai in rayuwarka ta duniya ta yi kyau. Mutuwa dai ita ce ƙarshen kowane abin halitta. Daga zarar mutum ya mutu, ƙarshensa ya riga ya ƙare. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kowane rai, dukkanin halittar da ke da rai a jikinta, Allah ya ce sai ta ɗanɗani ciwon mutuwa, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Bi ma'ana, dukkanin wata halitta wadda akwai rayuwa jikinta, ɗan adam ne ko dabba ne ko ma mene ne, to sai ya ɗanɗana game da al'amarin mutuwa. Allah ya ce, kuma za mu yi muku sakayya na ayyukan da kuka yi a duniya ranar tashin alƙiyama. Ya ku ‘yan uwa musulmai, duk wanda Allah ya tseratar da shi, Allah ya nisanta shi daga barin shiga wutar jahannama, aka shigar da shi aljanna, wannan mutum rayuwarsa ta duniya ta yi kyau. Allah ya ce, ba komi ba ne a wannan rayuwar ta duniya face rayuwa ce ta mafarki. A yanzu kana iya kwantawa ka yi mafarki kana Makka ko kana cikin Madina. A yanzu kana iya farkawa, kana iya kwantawa bacci ka yi mafarki ka zama mai arziki. Kana iya kwantawa kana bacci ka yi mafarkin ka zama shugaban ƙasa. Kana iya kwantawa kana bacci a matsayinka na gwabro, a cikin bacci ka ga cewa yanzu ga amarya ka samu. Don haka rayuwar duniya ba komai ba ce face rayuwar mafarki. Irin yanda a yau idan duniya tana damawa da kai, za ka ga komai cikin sauƙi yana zo maka, amma wallahi sai a wayi gari gobe sai ka ga ta aje ka ta ɗauki waninka. Dama haka duniya take, kamar karuwa take. Yau tana tare da wani, gobe kuma sai ta yi wurgi da shi, sai ta ɗauki wani ta riƙe da shi take yi. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, da yawa waɗanda ba su da komai, ba kowa ba ne, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ƙanƙanin lokaci ya mayar da su komi kuma ya mayar da su kowa. Da yawa waɗanda suke da komi, suke iya komai, Allah ya mayar da su ba su da komi kuma ba su iya komai. Don haka rayuwar duniya ba komai ba ce face rayuwa ta mafarki. Don haka kada rayuwa ta ruɗe ka. Idan ka same ta, ka yi tsammanin za ka dawwama a cikinta, ba canji da zai iya samun rayuwarka. Ya ku ‘yan uwa musulmai, lalle mu sani cewa dai ita mutuwan nan, ko kai awwa, ko ina kake, Lalle za ka mutu idan lokacinka ya yi, kuma Allah ba zai ƙara maka daidai da sakan guda ɗaya ba, saboda kasancewar ka kai mutumin kirki ne. Kasancewar ka lalatacce, mutumin banza, bai sa Allah ya ɗauki ranka. Sai lokacinka ya yi, za ka je ka samu Allah. Duk abin da za ka yi, ka je ka aikata. Ya ku ‘yan uwa musulmai, wajibi ne mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Mutuwa sabubbanta yawa ke gare su. Waɗansunmu Allah yakan jarrabe su kafin mutuwa su kwanta asibiti, su yi ta jiya shekara da shekaru. Wani a cikin gida zai zauna ya ta jiya shekara da shekaru. Wannan jiyar da ake yi alkhairi ne da yawa daga cikin waɗanda suke yin jiya. Wani kafin Allah ya karɓi ransa, saboda ya sha wahala a ita wannan rayuwa ɗin, ga rayuwar amma ba a ji daɗinta ba, sai a wayi gari lokacin da Allah zai karɓi ransa, sakamakon jiya Allah ya gafarta masa. Ba kowa ke samun irin wannan mutuwa ba, ya ku bayin Allah. Waɗansu kuma Allah yakan yi musu muwafaka su samu mutuwar shahada. Ya Allah, kai mu arziki da mutuwar shahada. Waɗansu kuma, ‘yan uwa musulmai, mutuwar tana zo musu bagatatan ne, daga ya fita sai a samu labarin cewa ai wani Allah ya karɓi rayuwarsa. Sau da yawa mutum zai bar gidansa da nufin zai je kasuwa ya siyo kaya ko ya je ya kai kayan siyarwa, sai a samu labarin mutuwarsa. Sau da yawa mutum ya tafi wajen aiki, akan hanya sai ya haɗu da ainihin mala'ikan mutuwa. Allah ya ce: "Qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada." Mutuwan nan dai da ba kwa santa, mutuwan nan da kuke guje mata, kuke jin tsoronta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a yi gaba da gaba da ita. Don haka, ya ku ‘yan uwa musulmai, sau da yawa mutum zai wayi gari lafiyarsa ƙalau, ba abin da ke masa ciwo, babu wata alama da ta zo ta bayyana a gare shi ta cewa zai tafi lahira. Kwatsam sai a ce ai wane ya mutu, kwatsam sai a ce ai wance ta mutu, ko a ce su wane sun mutu. Don haka me yasa ba mu dinga tunawa da ainihin mutuwa? Ba mu sanya mutuwar mu za ta zo ba, ya ku bayin Allah. Wannan dai gargaɗi ne ko tunatarwa ga waɗanda duniya ta ruɗe su, ga waɗanda duniya ta shagaltar da su, saboda tana yi da su, lokacinsu ne, shi yasa ba sa ma kawo mutuwa, ba sa lissafinta a kusa tare da su. A wata rana daga cikin ranaku, mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko shi wajen fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya ce: "Ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, ish ma shi'ita," ma'ana ya kai annabin Allah, ka rayu irin yadda kake so ka rayu, fa innaka mayyit, lalle kai zaka mutu. Wannan fa ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen halitta, amma Allah ya ce a gaya masa ya rayu irin yadda yake so, amma dai ya sani cewa zai mutu. Maganar ba ta takaitu ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta takaitu ga al'ummarsa, ma'ana ta yalwatu ga ainihin al'ummarsa cewa kowa ya rayu irin yadda yake so, amma dai ka sani za ka mutu. Don haka in Allah ya ɗaga maka ka samu dama, kar ka yi almubazzaranci, kar ka yi aikin banza, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka yi gida mai kyau, ka taimaka ma iyayenka, ka taimaka ma danginka, ka taimaki addininka, ka gina masallaci inda ake da buƙata, ka shayar da ruwa inda ake da buƙata, ka gina makaranta inda ake da buƙata, ka gina asibiti inda ake da buƙata. Allah ya ce ka dai rayu, amma ka sani cewa za ka mutu. Ya ku yan uwa musulmai, ba daidai ba ne mutum ya samu dama amma ya zamanto damar bai amfani kansa ba, ballantana ma ya amfani kowa. A wayi gari babu wannan dama ɗin, ta wuce, kuma mutum ya koma, ma'ana zai koma ga Allah subhanahu wataala ba tare da ya ci ribar wannan damar da ya samu ba. Mala'ika Jibril ya sake sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi: "Wa ahbib man shi'ita," ka so dukkanin wanda kake so, fa innaka mufariquhu, lalle za ka rabu da wannan masoyin naka ko wane ne. Har yau wannan magana ba ta tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, ta shafe mu gabaki ɗaya dukkaninmu. Ga sako daga Allah cewa mutum ya yi soyayya. Soyayya gaskiya ne, dukkanin rayuwa tana son wanda yake son ta. Don haka ka yi soyayya, amma ka sani cewa za ku rabu da abin soyayyar taka. Kada soyayya ta kai ka wuta, kada soyayya ta jawo maka hushin Allah.
Da yawa daga cikin mutane soyayya ce za ta jawo musu hushin Allah. Wani matarsa duk abin da take so, ko da ya saba ma Allah, to sai ya biya mata wannan buƙata, saboda yana son matarsa, bai san bacin ranta, bai san ta ce ba za ta zauna tare da shi ba. Don haka saboda matarsa ya yarda idan ya mutu ya ci wuta gobe kiyama. Don haka wannan matar za ku iya rabuwa da ita kai tsaye tun ma kafin mutuwa din, sannan kuma mutuwa za ta shiga tsakaninku. Wani matar ita kuma soyayyar mijinta ne da take son sa, take ƙaunarsa, duk abin da miji yake so, ko da sabon Allah ne, za ta aikata wa mijinta. Ko menene, saboda tana son mijinta za ta iya aikata masa. Domin mi? Domin ta samu ainihin soyayyar mijinta. Akwai wani daga cikin malaman musulunci, Malam Mansur Isa Yalwa, doktor ne a cikin daktarorin Najeriya, ya ba da wani labari, shine dalilin rubuta wannan huɗuba ɗin. Mace ce da mijinta, wannan mijin nata tana son sa, tana ƙaunarsa, yana son ya yi aure. Da ta samu labari zai yi aure, sai ta tashi ta garzaya wajen boka, saboda ba ta son mijinta ya ƙara aure. Da ta je wajen boka, boka ya ce gurinki zai cika, amma ga sharuɗan da za a yi miki kafin ki mallaki mijinki. Na farko dai aka ce ta je ta kawo jinin al'adarta, ta tara wani abu, lalle ta kawo jinin al'ada, za a yi mata magani, ta je ta dinga saka ma mijinta a cikin abinci yana ci. Sannan kuma boka ya ce duk bayan magariba ta zo ta same shi, sai sun yi mu'amala da ita a tsawon sati guda. Wannan matar ta ce in dai buƙatar ta za ta biya, za ta kawo jinin al'adar, kuma za ta iya sa wa mijin nata, sannan kuma ta yarda ya yi fasikancin tare da ita. Aka wayi gari bokan nan ya yi aiki, aiki ya yi. Daga baya mijin maganar aure ma ta fita daga jikinsa, saboda an masa sihiri, saboda tana son mijinta. Me ya kawo ta ga wannan soyayya? Ko tana son mijin, ba ta son ya ƙara aure. Shikenan yanzu abin ya dame ta, ya za ta yi ta warware wannan matsala? Ta zo take tambayar malam. Malam ya ce wallahi bai sani ba, bai sani ba, saboda ta yi sihiri ne. Ya ce to yanzu ya ce da ita ta koma wajen bokan ya warware sihirin, ko ta je ta gaya wa mijin cewa ita ta yi masa sihiri. To kaga wannan menene? Soyayya ce take ta mijin. Don haka gara ita ta rasa rayuwarta ta lahira, ta rasa soyayya mai kyau a lahira saboda soyayyar duniya. Don haka da yawa daga cikin mata za su rasa rayuwarsu ta lahira ne saboda soyayya. Wata inda ita kaɗai ce, daga ita sai mijinta, za ta samu rahamar Allah, amma dalilin kishiya, an ƙaro mata kishiya, za ta bi hanyoyin da za ta lalata rayuwarta ta lahira. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, duk abin da kake so za ka rabu da shi. Wani ɗansa zai kai shi shiga zuwa cikin azabar Allah gobe kiyama. Yana son ɗansa, don haka ba zai iya tilasta ɗansa ba cikin abin da zai taimaki rayuwar ɗan duniyarsa da kuma lahirarsa. Bai son ɗan ya shiga cikin damuwa, don haka duk abin da ɗan yake so ya daɗe bai je yayi ba, saboda yana son ɗansa. To za ku rabu da wannan ɗan. Wani malaminsa ne, ya yarda da duk abin da malaminsa ya ɗora masa, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kafirci ne ko shirka ne, ya yarda ya bi malamin nasa akan haka, saboda yana ƙaunar malaminsa, yana son malaminsa. Ba a yin soyayya da rufe ido sai mutum sai, ma'ana ba a yin soyayya wadda za a rufe ido sai akan ababuwa guda biyu: Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kadai ne mutum zai so su sama da yanda kake son kowa, sama da yanda kake son komai. Za ka iya ba da rayuwarka saboda Allah, za ka iya ba da rayuwarka saboda manzon Allah, ma'ana za ka iya haƙura da rayuwarka da dukiyarka da kominka saboda kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba waɗannan ba, babu wani ɗan adam da za ka zurfafa soyayya gare shi, ka sani cewa za ku rabu tare da shi. Don haka mutum ya hattara bisa abin da ya shafi soyayya. Wani saurayi ne, budurwarsa ce za ta kai shi wutar jahannama. Wata budurwa ce za ta kai saurayi a cikin shiga ainihin wutar jahannama. Ka duba social media, waya, wannan neman kuɗi, son kuɗi shine zai kai da yawa daga cikin mutane zuwa shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Ya ku yan uwa musulmai, Jibril ya ƙara zuwa ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Wa'mal ma shi'ita fa innaka majaziyun bi." Ka aikata duk abin da ka ga dama, mai kyau ne ko mara kyau, da shi dai za a yi maka sakamako ranar gobe kiyama. Ya ku yan uwa musulmai, Mu sani cewa duk abin da mutum yake so ya je ya aikata. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizzalimina nara. Duk abin da mutum yake so ya je ya yi, abin da kai kanka ne kake yi mawa. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, idan mutum abin da kake yi ba ka fatan a saka maka da shi gobe kiyama, to kafin ka mutu ka tuba ka daina wannan abin. In kau baka tuba ba ka ci gaba da yi, to da shi ne za a yi maka sakamako ranar gobe kiyama. Abin da kake yi wanda kana fatan ka samu alkhairinsa, ba ka jin damuwa, fata ma kake Allah ya haɗa ka da sakamakon a ranar gobe kiyama, to ka ci gaba da yinsa. Da yawa ayyukan da muke yi, mun san ba za mu so Allah ya mu sakayya da wannan aikin da muke yi ba a ranar gobe kiyama. To don haka, don Allah jama'a, duk wanda bai so a yi masa sakayya da jinsin aikinsa, ya tambayi kansa da kansa: aikin nan da kake yana da kyau? Allah yana son aikin nan? Manzon Allah yana son aikin nan? To mutum ya yi shi. In kau Allah ya hana, manzon Allah ya tsoratar, to mutum ya daina. In kau mutum bai daina ba, to zai ga abin da baya so ranar gobe kiyama. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mala'ika Jibril ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, bi ma'ana ya fiyayyen halitta daga cikin halittun Allah, lalle mumini yana samun ɗaukaka ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da Allah ya masa muwafaka yana tashi yana ƙiyamun laili. Dukkanin wanda yake sallar dare zai samu ɗaukaka ga Allah duniya da kuma ainihin lahira. Sannan ƙiyamun lail alama ce ta mutum yana da imani, yana jin tsoron Allah, kuma za ta taimaka masa zuwa ga ainihin gyaran duniyarsa da kuma ainihin lahirarsa. Sannan mutum yana samun izza a lokacin da ya ƙaurace ma abin mutane. Duk mutumin da yake so ya zama yana da ƙima a cikin mutane, zai iya zuwa inda yake so, zai iya yin abin da ya ga dama gaban kowa, to kada ka dogara da kowa, ka dogara ga Allah. Idan mutum ya dogara da wani Allah, ya riga ya shiga uku. In ka dogara ga Allah, idan kuɗi yake takama da shi, sai Allah ya tace shi ya hidda kuɗin ya baka. Idan mukami ne, sai Allah ya sa ya yi maka sanadin da dole ne sai ya nema maka wannan mukamin. Da haka mutum ya dogara ga Allah. Amma duk mutumin da zai je maula roƙo, shi dai kullum ɗan a bashi, to zai zamanto bai da kima a cikin mutane. Hadisi ya inganta daga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Wannan hadisi, hadisi ne da yake tsoratar da mu ko yake tunatar da mu game da shirya ma mutuwa. Ya ku ƴan uwa musulmai, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai, Allah ya ce sai ta ɗanɗani zafin mutuwa. Ya ƴan uwa musulmai, cirar rai, fitar rai akwai zafi, hidda rai akwai zafi, don Allah maɗaukakin sarki bai bayyana mana ba ne. Amma shi wanda za a ɗauki ransa, shi kaɗai ya san abin da yake ji na uquba fitar rai. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, ni da nike maganan nan zan mutu, kai ma za ka mutu, dukkaninmu nan kowa sai ya mutu, kowa sai ya mutu, babu wanda ba zai mutu ba a cikinmu gabaki ɗaya. Sannan kuma kowa sai ya ji ɗacin mutuwa, kuma ba mamaki a yau cikinmu nan a samu wani ya mutu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne daga wajen Allah. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah zai ɗauki ransa, lokacin da rayuwar manzon Allah za a fitar da ita, manzon Allah ya isar da saƙo zai koma wajen Allah. Yasa aka kawo mishi ruwa a cikin wani abu, mazubin ruwa, yasa hannu yake shafa fuskarsa. Annabi ya ce, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Annabi ya ce, wallahi ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, lalle hitar rai jama'a akwai ciwo, in ji manzon Allah. Ashe in manzon Allah zai ji zahin mutuwa, wanda shi ne Allah ya fi so, amma Allah bai ɗauke masa ciwon mutuwa ba, ina gani ina ga kai. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mun faɗa cewa mutuwan nan guda ɗaya ce, amma hanyoyinta ke da yawa. Wallahi al'azim, sau da yawa za ka ji an ce yanzu nan muka rabu da shi. Ina ruwan Allah da yanzu kuka rabu da shi? Yanzu nan ya shiga cikin gida, ina ruwan Allah da wannan? Ba ruwan Allah da wannan. Ai mutum ne mai kirki, ina ruwan Allah da kirkinsa? Kirkin da yake kansa ne yake yi ma. Ai mutumin banza ne, kansa ne yake cutarwa. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, Mu sani cewa za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kowa da yanda mutuwar za ta zo masa, gwargwadon yanda mutum ya bi Allah, gwargwadon yanda mutuwa za ta zo masa cikin sauƙi. Waɗansu daga cikin bayin Allah waɗanda suka bi Allah, suka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin mutuwa ba za su yi nadama ba. Allah zai kawo musu sauƙi, Allah zai kawo musu ainihin sassauci a lokacin mutuwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya ta tabbatar da waɗansu daga cikin bayin Allah, a lokacin da za a karɓi rayukansu, Allah ce mala'iku ne suke sabkowa daga sama. Shi mala'ika malakul maut mai ɗaukar rai, akwai tawaga da Allah yake sa wani mala'iku su yi masa rakiya, wanda shi wanda za a ɗauki ran nasa shi yana ganin su. Za su dinga ce mishi: Allah ta khafu, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoron mu, wala tahzanu, kuma kar ka yi bakin cikin abin da za ka bari a nan duniya. Ce ku yi masa bushara, ku yi musu bushara da aljanna wadda Allah ya musu tanadi a cikinta. Wannan duk wanda ya bi Allah, ya riƙe sunnar Manzon Allah, a lokacin mutuwa za a kwantar masa da hankali mala'iku. Amma waɗansu, wallahi al'azim, abin zai zo musu ne akasin haka. Allah Maɗaukakin sarki ka sassauta mana lokacin mutuwa. Ya ku ‘yan uwa musulmai, bayan mutum ya riga ya mutu, daga cikin ababuwan da suke biyowa baya, ababuwa na abin al'ajabi, ababuwa na tsoro, ababuwa na tashin hankali, su ne ababuwan da suke da alaƙa da ita gawa ɗin. Daga zaran an ce yau ga malam wane ya mutu, ko an ce Alhaji wane ya mutu, ko iko wane ya mutu, ko mai matsayi wane ya mutu, idan sunanka Ibrahim, to in sai a aje sunan naka gefe, sai a ce gawai tana cikin gida ko gawai tana likita ne. Sai a ce an yi ma gawa wanka, to a hiddo gawa, a matso da gawa. Maganar sunanka yanzu an riga an manta da shi. Wanka wanda kake yi ma kanka, kana jin kunya ka shiga ka ɓoye, sai a wayi gari za a yi maka wanka baka ma san ko ana yi maka ba. Kuma wallahi ba mamaki ba ne a yi ma wani wannan wankan a yau ɗin nan. Kuma ko ba a yi ma wani a cikin taron mu ba, a duniya dai waɗanda aka yi musu wankan gawa daga safe zuwa yau, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kuma waɗanda za a yi ma wankan gawa daga nan zuwa faɗuwar rana a duniya, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kuma tana yiwa kana cikinsu. Don haka za a yi maka wannan wankan. A lokacin da aka yi shi, a zo a yi mutum sallah. La ilaha illallah. Sallar gawa, jama'a, wata irin sallah ce wadda baka taba ganin irin ta ba ko a cikin mafarki, saboda ba ta da ruku'u, ba ta da sajada, haka ake yin ta. Kuma wannan sallar, in duniya a kai ka Ka'aba, duk duniya su taru su yi maka sallah, in ba ka yin sallah da rayuwarka ba za ta yi maka amfani ba. Ina waɗanda ba sa yin sallah? Matasa waɗanda ba sa yin sallah, ‘yan mata ma ba su, ana samun waɗanda ba sa yin sallah. Wallahi al'azim, duk duniya a taro a yi maka sallah, in ba ka yin ta, wallahi wannan sallah ba za ta yi maka amfani ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah, ya ku bayin Allah. Bayan an yi ma mutum sallah, zai yi sallama da cikin garinsu. Za a yi sallama da shi, a ɗauke shi ko a mota ko a makara, a fita dai da shi daga bayan gari. ‘Ya'yansa da iyalinsa da kowa so yake a dai ɗauke shi, a dai je a kai shi kawai. Idan aka je aka sa mutum cikin kabari, da za a ce ka tsaya, matarka ce, ka ɗan yi gadin ta kai kwana 3 a wajen, wallahi ke da kanka ba za ka iya ba. Ina soyayyar wadda soyayya mutum zai bari ta hallaka shi? Idan da a ce miji ne, a ce matar ta je, wanda take so gashi nan ya mutu, habibinta ne, ta je ta yi gadin sa, wallahi ba za ta iya ba. To don haka, ya ku yan uwa musulmai, kuma daga zaran mutum ya mutu, ya fita hannun kowa, ya shiga hannun Allah. Don haka mu ji tsoron Allah, ya ku yan uwa musulmai. Abu na ƙarshe, ina kira zuwa ga matasa, ina kira zuwa ga matasa da kuma 'yan mata da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Dattawa da shekarunsu suka tafi, waɗannan sun riga sun tafi. Tana yiwa sun bi Allah, sun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun a ƙuriciyarsu, sannan kuma a ƙarshen rayuwarsu Allah ya taimake su suna bin Allah.
Dan ina jin daɗi in ga mutum dattijo ya kwana biyu, amma kuma har kullum yana ƙara gyara alaƙarsa da Ubangijinsa. Wallahi in kuka ga dattijo ya girma yana azumin nafila, yana sallan nafila, yana kula da sallah biyar akan lokaci tun yana yaro, ba ɗan iska ba ne. Dan ba a cika rayuwar banza ba, a ƙarshe kuma a shiryu. Amma galibi in kaga tsoho lalatacce, kaga tsohuwa lalatatta, to tun suna yara ƙananu lalatattu ne. Social media, 'yan social media, ku yi duk abin da kuke so, da shi ne za a saka muku. Wallahi abin da yake bani mamaki, wani yaro da na gani, hatta yanzu a cikin garin nan zaka ga yara ƙananu harkar iskanci, suna da iyaye amma ba su iya tsawatar musu. A duniya ba a yin ruwa mutum ya hito daga cikin ƙasa, amma a lahira za a yi ruwa bayan an yi busa kowa ya mutu, za a yi ruwa mutane su fito daga ƙasa. Amma waɗansu yaran, inda a ce ana yin ruwa a duniya mutane su hito daga ƙasa, kai ka ce daga cikin ƙasa suka hito. Mutum ne yana harkokin da ba su dace ba, iyayensa suna gani, danginsa suna gani, amma a zira masa ido. To ka sani cewa duk abin da za ka bari, tarihi dai bai ɓoye kanshi. Ka yi duk abin da za ka yi, da shi ne za a yi maka sakamako ranar gobe kiyama. Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmudu Adam da sauran malaman musulunci, Allah ka yi musu rahama. Yanzu wasu malamai sun daɗe lahira, amma a yau wani zai ji wa'azinsu ya fara gyara rayuwar shi ta lahira. Haka ne? To waɗansu kuma sun daɗe lahira, amma suna nan suna ƙara lele kansu musifa saboda bala'in da suka bari. Duk abin da za ka ɗora a social media, wallahi azim, ko bayan mutuwa ka abin zai ci gaba da yawo, zai ci gaba da yawo, kuma za a yi maka sakamako da duk abin da ka aikata. Don haka duk abin da mutum yake so ya je ya aikata. Ka ga yara ƙananu, 'yan mata da samari, suna yin abin da kai ka ce ba su da wanda zai musu magana. Abu ne mutum zai yi na sabon Allah, ya zo ya ɗora shi duniya kowa ta gani. Wallahi azim, biha bisa social media, abin da mutum shi ne za a saka masa. Daga ƙarshe, ya ku ‘yan uwa musulmai, bayan an gama mutuwa ta guda guda, an gama mutuwa ɗaya bayan ɗaya, Allah zai yi umarni ga shi ainihin mala'ika Israfil da ya yi busa a cikin ƙaho, kowa ma ya mutu. Akwai lokacin da za a yi busa cikin ƙaho, kowa zai mutu, ba kowa ba komai, da kowa ya mutu. Ga shago nan buɗe, ga kayan saidawa, ga mota nan, ga kile nan, ga jirgin sama nan, ga kile cikinsa, ga jirgin ƙasa, ga makulli, ga sabon mashin, ga makulli, ga nama nan in kai kura ne ya gasu, amma mutane sun mutu. Komi na rayuwa ga shi nan, tada an busa kiyama. Allah ya ce: "Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah." Wasu malamai suka ce illa man sha Allah ɗin nan, lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, Allah ne kaɗai zai rage, amma kowa zai mutu. Halittun ƙasa da na sama duka kowa zai mutu. Wasu malaman tafsiri suka ce za a bar halittun Allah guda huɗu da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce bayan an yi busa, don shi mala'ikan ko da Allah ya halicce shi, dama ya halicce shi ne don wannan busa ɗin. Yana nan a shirye yake, lokaci yake so Allah ya ba shi oda ta ya busa, kuma in ya busa kowa zai mutu. To a lokacin da Allah ya ba shi dama ya busa wannan ƙaho, duka al'umma za su faɗi su mutu. Wasu malamai suka ce za a bar halittu guda huɗu, shine za a bar mala'ika Jibril, wanda shine yake kawo wahayi tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Allah yake aikowa zuwa ga annabawa da manzanni, to zai yi saura. Sannan Mika'il zai yi saura, sannan Israfil zai yi saura, sannan sai malakul maut. Wannan mala'ika zai koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya Ubangiji, kowa ya mutu." Allah ya tambaye shi: "Saura mutum nawa?" Ma'ana saura menene ya rage? Tare da cewa Allah ya san ko su wane ne suka rage. Ya ce akwai Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil, sannan sai malakul maut. Sai Allah ya aika shi, shi malakul mautun ya je ya ɗauko Jibril. Aka ce lokacin da za a ɗauki rayuwar Jibril, shi ma sai ya ɗanɗani ciwon mutuwa. Ku duba mala'ika Jibril, ba za ka kwatanta shi da wannan masallacin ba, wannan makarantar ba za ka kwatanta shi da ita ba. Girmansa yana da fiffike 6,000 kamar yadda sunna ta tabbatar. Amma aka je an san ransa, Wallahi shi ma yana roƙon Allah, Allah ya sassauta masa zafin mutuwa. Idan ya zo da shi, a sake tambayar malakul mautu saurawa dawa, kuma Allah ya sani, ya ce saura Mika'il da Israfil da kuma malakul maut. Allah ya sake cewa to ya je ya ɗauko Mika'il, shi ma lokacin da za a zo a ɗauki ransa, shi ma yana roƙon Allah, Allah a sassauta masa ciwon mutuwa. Bayan ya ɗauko, a tura shi ya je ya ɗauko Israfil, za a same shi yana cikin nadama, Allah ya aiko a ɗauki rayuwarsa. Bayan an ɗauki rayuwarsa, sai wa ya rage? Sai shi mala'ika malakul maut. Allah zai ce to kai ma ka je tsakanin wuta da aljanna ka kawo ranka. An ce lokacin da zai, ma'ana lokacin da ransa zai fita, ƙara ta zafin fitar rayuwa, inda halittu ga baki ɗaya suna da rayuwa, to da wannan rugin nasa da kowa ma sai ya faɗi ya mutu. Wannan mutuwa, ya ku ‘yan uwa musulmai, lalle babu makawa kowa sai ya mutu. Kuma gwargwadon bin Allahnka, gwargwadon yadda mutuwar za ta zo maka da sauƙi. Ka yi ƙoƙari ka bar tarihi mai kyau wanda zai ci gaba da gudana bayan ka mutu. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu zunubansu, da malumanmu da surukanmu, Allah ka yi musu gafara. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da wawayen cikinmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yanmu. Allah ka shiryar da 'ya'yan musulmai. Allah ka kama mana wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ya Ubangiji, ka ba waɗanda ba su da lafiya cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka yaye mamu kunci da damuwa. Wanda ba su da aikin yi daga cikinmu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ka inganta musu ayyukansu. Wanda ba su da jari daga cikinmu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ka inganta musu jarinsu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya a cikin komin ɗinmu da jihar mu ta Maraɗi da ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmai. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimake mu, ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah ka sauƙaƙe mana ci da sha cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. Ya Ubangiji, ka haɗa mu da abokanan arzikanmu. Allah ka yi mu arziki mai yawa na halal wanda baya yankewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana addininmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana addininmu. Ya Ubangiji, ka kare mu daga talababiya ko zamiya. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ka kare mu daga hassada masu hassada. Allah ka kare mu daga kiyayya masu kiyayya. Allah ka daga darajojinmu duniya da lahira. Allah ka gafarta mana zanubanmu. Allah ka shirye mu da 'ya'yanmu. Allah ka kama mana wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ya Ubangiji, in ka raba mu da 'ya'yanmu, Allah ka kula mu da 'ya'yanmu. Ya Ubangiji, ka haɗa mu da mu da su a cikin gidan aljanna. Allah ka anshi addu'o'inmu da waɗanda suke bara addu'a a wajenmu. Allah ka yaye mu kunci duniya da lahira. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka taimaki waɗanda suke taimakon musulunci. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka taimaki waɗanda suke taimakon bayinka. Dukkanin masu taimakon bayin Allah, Allah ka taimake su. Dukkanin waɗanda suke taimakon al'umma, Allah ka taimake su. Allah ka rufa mu asiri duniya da lahira. Allah ka tsare mana ƙasanmu. Allah ka tsare ƙasashen musulmai daga makircin turawa da ainihin makiya musulunci ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara cusa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Allah ka taimake mu da taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki, ka sa annabi ya cece mu. Allah ka haɗa mu da mu da shi a cikin gidan aljanna. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.